Masu kallon mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin Dandalin Masoya. Shirin da ke zuwa muku a kowane mako kuma da ke duba batutuwa wanda suka shafi soyayya. A wannan mako za mu duba batu ne wanda ya shafi tabbas. Shin tsakanin maza da mata wane ne ya fi tabbas a soyayya? Ku biyo mu a cikin shirin domin ganin baƙuwar da za mu tattauna tare da ita. Masu kallon mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin Dandalin Masoya. Kuma a wannan rana muna tare da babban baƙuwa wanda za mu tattauna tare da ita, wato Shamsiya Aliyu Sale. Hajiya Shamsiya, barka da shigowa. Da fata an shigo lafiya. To ga ki a filin Dandalin Masoya. To yau za mu duba maudu'i ne da ke batu akan shin wa ya fi tabbas tsakanin maza da mata. Tunda shirin namu na soyayya ne kuma batun dama baya wuce soyayya. Eh, to ke a naki ganin waye ya fi tabbas tsakanin maza da mata a ɓangaren soyayya kenan?
Gaskiya mata sun fi tabbas.
Mata sun fi tabbas, wani dalili yasa kike ganin mata sun fi tabbas a soyayya?
Abin da ya sa zan ce mata sun fi tabbas, sabida namiji ne yake auren mace ko? A bar shi ma sun yi auren sun riƙe wa junansu amana har sun auri juna bai yaudare ta ba. Za su zauna da shi da babu tana tare da shi wata ko don albarkacin 'ya'yan da suka haifa. Idan ta ga wahala yayi wahala, iyayen sai su ce ta zauna ko da don 'ya'yanta. Amma fa inda zai samu hali ko zai iya ƙara wata ya sallame ta. Ko kuma idan ya ƙara watan, shi ba zai sake ta ba to, amma wulaƙanci kala-kala ta rinƙa gani kenan.
A cikin gidan shi.
A cikin gidan shi, saboda yana ganin ta tsufa, dole ta tsufa, wahalhalu tun kafin Allah ya ɗan bashi wani hali ta zauna da shi babu a babun babu haka ta zauna. Kin ga ta wahala ko? To ya je ya ɗauko sabuwa ya manta da ita.
Wannan dalilin yasa kike ganin mata sun fi tabbas a soyayya? Ni kuma a ra'ayina ina ganin maza gaskiya sun fi mata tabbas a soyayya. Dalili saboda duk lokacin da aka ce soyayya, idan namiji ya riga ya ƙwallafa ma ranshi yana son mace. Wani zaki ga tun daga ma neman aure bai riga yayi auren ba, a danginsu wani za a ce ai an samo mai mata ko 'yar abokin baban shi ko maƙota, iyaye dai sun kawo mai wata. Wani duk yanda zai yi ya zille, zai ƙoƙari ya zille, idan ya zama ya kasa zillewa an nace sai an yi, zai ki ga ya gaya ma ita wannan wanda yake son nata, ko da a ce ba wai ita ɗin yake so ba, amma tunda iyayen shi sun matsa zai yadda ya aure ta, amma soyayyan wannan da ya riga ya shiga cikin zuciyar shi a tun farko yana nan yana santa da begenta, zai auri wannan wanda iyayen suka ce saboda kada ya samu matsala da iyayen shi, sannan zai dawo ya auri wacce yake so, ko da bayan shekara nawa ne zai dawo, in dai ya mata alƙawari zai aure ta, zaki ga ya dawo ya cika wani alƙawarin ya aura. Da yawa. Abin da yasa na ce miki haka, akwai waɗanda ni da kaina na sha gani, zaki ga namiji ya so mace, idan ta ƙi ko kuma ya zama ita ma daga gidansa an samu matsala, ita ma tana son shi, ya zama iyayenta sun matsa sun bata wani, za ta je ta auri wani, wani zai rasu, misali mijin da ta aura, wani kuma dalili zai kawo za su rabu, za ta dawo gidan iyayenta, za ki ga wannan wanda ya neme ta na farkon, saboda wannan tabbas ɗin da zai nuna mata na son da yake mata na gaskiya ne, zai kuma dawo ya ƙara aurenta. Wani za ki tarar bai ma yi auren ba, ita ta yi ta ma fita, amma zai zo ya aure ta a matsayin kamar budurwa. Wani kuma ya ma auri wata, shi ma ita ma ta auri wani, bayan ta dawo gida saboda wannan ƙaunan ba zai ce ya daina son ta ba, zai ƙara dawowa ya ƙara aurenta a matsayin mata ta biyu, wanda zaki ga wani lokaci har matan farko tana nuna kishi saboda ta sha jin labarai da zantuttuka daga bakin shi cewa dama fa akwai wacce ya so, Allah ne bai yi ba, kuma yanzu Allah ya yi. To kin ga wannan ma babban hujja ne zaki san cewa lallai maza suna da tabbas a soyayya, sai dai in ba su ce suna yi ba.
To amma in tambaye ki, me ya kawo rabuwan auren nasu?
Eh to wannan ba za a iya sani ba, kin san an ce aure rai gare shi. To kuma babu wanda zai san menene ya kawo dalilin da ya sa auren ya mutu. Wani kuma mutuwa yake yi mijin. Misali wani mijin zaki ji an ce ya rasu ne ta dawo gida. Shi kuma yana jin labari zai zo ya aure ta, dama can tunda ƙaunan da yake mata bai gushe daga zuciyarsa ba.
Wani, in gaya miki, akwai wata ƙawata da suke tare da shi kafin ma su yi aure.
Take ban labari cewa inda na ga irin kyautata mata da yake yi, wallahi zan sha mamaki, a ta ƙawayenta. Amma a ranar da suka yi aure, ta ce wallahi satin ta ɗaya, fitowa yayi daga ɗaki take raka shi zaure. Yana juya baya ya ganta. "Me haka?" Sai ta ce, "Kamar ya me haka? Rakiya zan maka. Ni na ce ina son rakiyanki ne? Ko na gaya miki ina son rakiyanki?" Sai take gaya mata, ce wallahi kuka kawai ta kama yi. Wai amma inda a waje inda na gani yake mata. Kuma yana da filaye fa, yana da gidajen shi. Amma idan ya ɗauki abinci ma ya bayar a dafa a gidan a ci, aiki ne.
Shi yana da mummunan hali kenan shi.
Ba zai ba da ba.
To kin ga wannan ai, amma yana tare da ita.
Kuma za ta kama hanya. Suna tare, wahala zai sa ta ta tafi gida, za a ce ta yi haƙuri ta zauna don wannan yaron, ta yi haƙuri. Zai je yana kuka yana zubar da hawaye. Ya ɗauko yana son ta dawo, amma kuma idan ta dawo rawan dai ba zai taɓa canzawa ba.
Cewa yana so ta dawo. To kin ga wannan za mu iya cewa kila dai shi yana da wani hali ne wanda yake na daban. Amma tunda ba wai ya rabu da ita ba ne ko ya kore ta, kin ga ai ba za a ce ba da rashin tabbas ba.
To ai da wannan abun gwara a kore ka ko?
Eh to ai tabbas shine namijin
Alƙawari fa ya ɗauka. Kar ki manta alƙawari ya ɗauka, duk wani responsibility buƙatar ta. Amma baya yi ko ɗaya.
Eh to wannan za mu iya cewa bai kyauta ba.
Mulmulmul, ya ganta ya ji sha'awa ya aure ta, tana zuwa gida haihuwa ɗaya sai ta kwararrabe ta lalace.
To kin manta da matan da namiji yake auren su sun nuna mai soyayya da gata da cewa lallai idan aka shiga gida ba ƙaramin ɗan gata ba ne, ana baby, ana honey, ana darling, ana sweetie da sauransu. Ana yin aure ta tattara komai ta watsar. Wata a gida za ta nuna mai ita mai tsafta ce, har girke-girke mata suke yi ma maza saboda yaudara, su nuna musu cewa sun iya girki, za su iya musu irin wa'innan abubuwan na tarairaya. Wata za ta daga kira, "Ka ci abinci kuwa? Ka bar aiki ka ci abinci." Da amma a lokacin da aka yi aure wata sai ya zo ya ringa jiranta ma bata gama abinci ba. Kin ga su ma suna da nasu rashin tabbas ɗin. In kika duba wata idan aka yi aure, halin da take nuna maka a waje kafin ka aure ta yana da bambanci da idan aka shigo gida.
To amma ai
Munanan ɗabi'u ta ɓoye. Kai kana sa rai ka auri mace mai natsuwa wanda za ta kula da kai, wanda za ta nuna maka soyayya da kulawa, aka yi aure an gama da kai sai chatting da ƙawayenta.
To ai To ai matan 'yan kaɗan ne masu irin wannan ɗabi'a.
Ba ta da lokacin ka. In dai aka bincika.
Idan ba 'yan kaɗan ba ne, ki gaya mun ya aka yi zaurawan suka fi yawa, ki ga yarinya 'yar ƙarama tana da aure uku.
To ai shi batun saki na aure, in kika duba abubuwan da yake kawo shi yana da dama, kamar wannan da na gaya miki yanzu. Misali namiji ya jajirce an aura mai wata, misali bai so wacce yake so yake so, ya dawo ya aure ta. Wani fa ba wai yana da ƙarfin ba ne, dan ya nuna mata shi mai alƙawari ne, zai je ya yi bajinta ya zo ita ma ya kawo ta saboda kar ta ce ya yaudare ta, ya neme ta, ya ki aurenta, ya auri wata. Abin da yasa kuma zai yi wannan saboda soyayyar da ta nuna mishi, ta kuma nuna mai za ta kula da shi, ta nuna mai ita mace ce kamila, salaha da sauransu, mai kulawa da miji da tarairaya. Idan ya auro ta cikin gida sai ta zama bala'ayya, ko ta zama mafaɗaciya, ko ta dinga faɗa da waccan matan da ya auro, ko ta riƙa nuna ba ta ƙaunan 'ya'yan da ya haifa da wancan matan. Kin ga wannan dalilai ne wanda menene shi ya nuna mata soyayya, amma ita da ta zo ta mai da soyayyan wani abu. Kin ga irin wannan ma zai iya kawo mutuwan aure.
Zai kawo mutuwan aure. Kuma kina ganin a yare hakan baya faruwa ne? Amma me yasa auren su baya mutuwa kamar na Hausawan mu?
To ai na Hausawan mu da kike bayani ai zai iya mutuwa, dalili ba kowanne namiji ba ne fa yake cewa ya saki matan shi. A'a, akwai matan da ita take zuwa za ta tsaya a gaban namiji fiye da yadda ke tunani. Wata za ta iya shaƙe mai wuya, idan ka haifu cikin kaza kaza, uwarka da ubanka ka sake ni misali. To kin ga me namiji zai yi?
Sai ya sake ta.
To yaya ke tunani zai yi?
Suke buga jiki fa, in ta fi ƙarfin namijin ta mai shegen duka, idan ya fi ƙarfin ta shi ya dake ta, kuma su tsufa tare fa.
Sai bai zama bai sake ta ba.
Suna nan.
To matan da kuma su kuma suke barin gidajen mijin su koma gidan iyayen su ce ka aiko min da takarda na fita. Amma kin taba ganin yaran ta bar gidan mijinta ta je gidan iyayenta? Sai dai su yi damban da za su yi a cikin gidansu su zauna. To kin ga shi yasa ba zan kawo misali na mace yare ko mace bahaushiya ba, saboda menene? Tabbas na soyayya ba wai daga wurin yare ba ne, daga mutum ne, ko maza ko mata. To amma ni dai a nawa maza sun fi, saboda namiji wani jajircewa da bala'in da zai shiga, wani kusan tsine mai za a yi saboda kai ya auri mace, amma yana nan zai dage a hankali. Kin ga wani lokaci shi yasa ake cewa dole mace tafi namiji haƙuri a aure, saboda idan ya zama mace tana da haƙuri, ko da a ce irin iyayen miji ba sa son ta, sanadin Haƙurinta da abubuwan da ta ɗore, a hankali za su fahimci ita wace ce, wani irin hali take da shi, har ki ga wannan abin ya zo ya wanke. Wasu har su zo su bata haƙuri cewa da mun zaci ke mai kaza mai kaza, amma yanzu wallahi mun yi kuskure, mun gane ba halinki ba ne da sauransu, an wuce gurin. Amma idan kika bincika za ki ga cewa mafi yawanci matan da ke tunanin cewa suna da tabbas ba su da wannan juriya, musamman matan wannan zamanin.
Gaskiya ya kamata a ce namiji ne ya fi mace haƙuri
a zamantakewa.
Aure. Sabida idan namiji bai fi mace haƙuri ba, to dole saki ya rinka shiga. Mace duk rashin haƙurinta ba ta isa ta ce na sake ka tafi gidanku ba ko?
To ai abin da yasa mace za ta fi haƙuri saboda ita kuma ita take ƙarƙashi.
Mace kuma
Saboda duk wanda aka ce yana sama da kai, idan ka ce za ka yi faɗa da shi, kai za ka sha wuya. Yanzu kika faɗa matan yare, duk rashin kunyan da za su yi, sun san abin da idan suka kai miji zai ce zai sake su ba za su yi ba. Da sun ji ya faɗa cewa tun da tsiyanki ya kai tsiya za mu rabu, yanzu za ta tsuguna, za ta zube, ka yi haƙuri. Saboda me? Ita ma tana ƙoƙari kada auren nan ya zube. Matan Hausawa, tsakani da Allah, nawa ne suke zubewa? Kasu ce wata za ta ce dan takarda bari in shiga ɗaki in kawo maka da biro. Kuma na tabbata masu kallon mu an suna sauraron mu za su faɗa. Za su faɗa. Matan Hausawa sun sha ɗauko biro, idan ka haifi ga takarda na rubuta mu.
Shi kuma sai ya sake ta.
To sai ya ƙi sakinta tunda abin da ta zaɓa kenan take so.
Saboda Allah haka Allah ya ce ya biye mata. Sai ya sake ta.
To ko ba haka Allah ya ce a biye mata ba, ya zai da ita? Wata ta zo tana zagin shi. Zai ga ba ita kaɗai ba ce, ai akwai sauran mata. Dalilin da yasa kenan.
Suka fi yawa.
To ai shi su suke ja. Yanzu misali idan mace ba ta so ta zama bazawara, ita ba za ta ɗauki matakan da bai kamata ta zama ba. Kin san idan kika yi kaza za a sake ki, ya kamata ki yi? Ya kamata ki kiyaye idan kina so ki zauna. Ko duk abin da ta san mijinta zai iya sakinta dan shi.
To me yake kawo mutuwan auren?
Abin da ke kawowa kenan, kin san bai so.
Za ta kai inda yana ɗaukan duk wani
Hakki kike magana.
Yawa, yana
To ai ba hakki kaɗai ba ne yake hana mutuwar aure. Bari ki ji, akwai macen da yanzu misali complain ɗinta mijinta yana waya da wasu. Ita kuma cikin ɗabi'unta duba wayoyin shi. Ban san ko kina fahimta na ba. Yanzu misali a ka'idan aure ya kamata mace ta riƙa shiga cikin wayan mijinta tana duba da waye waya. Duk wata mace ta san cewa mijinta yana da dama ya iya ƙara auren wata banda ita. Dole ya zama ita tana da haƙuri, saboda menene? Ita ce take ƙasa. An aka wannan ɓangaren kenan, amma tun da namiji ya iya yadda ya tsallake duka waɗannan abubuwan da aka yi mishi, wani fa namijin zaki ga har da sharuɗai za a yi mai saboda ba a so ya aure yarinya, amma zai yi ƙoƙari ya ga duka ya cika saboda alƙawarin da ya mata na zai aure ta, ya aure ta. Kin ga cikan tabbas kenan. To idan kika duba wannan ma shi kaɗai ya isa ki gane cewa maza sun fi mata tabbas a soyayya. Namiji kawai rashin tabbas ɗin shi ɗaya idan dama ba shi ya ce yana son ki ba, amma idan namiji ya ce yana son mace sai inda ƙarfin shi ya ƙare. Kuma ko da a ce zai yi kwaɗayi ya auri wata saboda kwaɗayi, yana nan zai dawo wurin ita wannan wadda ya ce yana so. To kin ga ka nema yarinya ka aure ta, ai ka cika alƙawari. Ɗayan alƙawarin da ya rage, a'a, ka cika alƙawarin da ka mata na tabbas cewa zaka aure ta, ka aure ta. Saura alƙawarin mene? Na zama na kulawa da ita. Alƙawarin ciyarwa, akwai mazan da suke ciyarwa, ciyarwa ba matsala ba ne, amma kuma tsakaninsu da matansu ana samun saɓani kala-kala. Yanzu bari mu je wurin mu jama'an gari saboda su ma mu ji daga bakin su, tunda dai kin ja na ja, ba wanda ya ɗaga ma wani kafa. Masu kallon mu, ku biyo mu domin jin ra'ayoyin al'umma.
To gaskiya wanda ya fi tabbas a soyayya tsakanin mata da maza, ni a tunanina mata sun fi tabbas.
Maza sun fi tabbas.
Ina tunanin mata.
Namiji ya fi tabbas.
Da kwai abin da yasa na ce mata sun fi tabbas, saboda namiji ba za ka same shi da mace ɗaya ba gaskiya. A yanda dai ake cikin nan, namiji dole a ƙaranci sai ka same shi da mata kamar guda uku wanda suke soyayya. Za ka iya samun mace wanda take da alƙawari ta riƙe namiji guda ɗaya shi take soyayya da shi.
Kaga dai ni namiji ne, kuma na yi soyayya tunda har na kai ga yin aure.
Akasarin mata suna da kwaɗayi da yawa. Mace takan duba quality a wajen namiji. Yawan mace za ta so ka akan wani quality ka guda ɗaya. Za ta hango wani shi kuma za su cewa tana son shi, amma kun bai da wani quality da ta gan kai a wajenka. So za ta iya son wancan mutumin kuma. Mata suna duba quality ne a ɓangaren so da nagarta da kuma kwaɗayi. Kai kuma namiji, in dai har namiji ne mai tabbas, daga lokacin da ya ce ga wacce yake so, to in har da gaske yake tun lokacin da zuciya yana son ta, to tabbacin na farko shine neman izinin da zai fara zuwa je wajen iyayenta. Daga lokacin da namiji ya fara alamun cewa zai je nemi izini wajen wacce yake so, to za ga cewa wannan namiji ne tabbas.
Kuma za a mishi kyakkyawan fata cewa zai auri wannan wanda ya zo neman izininta.
Saboda idan mace ta ce ta ansa ma abu eh, eh ne. Amma idan namiji ya ansa ma eh, yana zagaya baya ya ce a'a.
To madalla, barkanmu da dawowa, da fatan kun ji ra'ayin al'umma, kuma ke ma Malama Shamsiyya kin ji ra'ayin al'umma dangane da wannan batu da muke tattaunawa a kai. Eh, duk da kasancewa na ga kin jajirce, ni ban sani ba ko saboda ke mace ce kina ƙoƙari ki kare mata. Eh, dole za ki kare su, amma kuma ya kamata a faɗa gaskiya. Tsakani da Allah, namijin da ya aure mace ya zo yana neman ta, ya zo taɗi ruwa ya mai duka, wani bai da ko sisi a aljihun shi, haka zai shafo. To ai ya jure, ya kuma ce mata yayi alkawari in ta zo sai ta ɓata lokaci tana ciki tana kwalliya awa ɗaya, ya fito wani ko abinci bai ci ba, haka zai zo ya zauna gindin mangwaro su gama hiran da za su yi, ta shige cikin gida, ya kama hanya ya yi tirekin har zuwa gida.
Lokaci ne buƙatar shi na biya shi kenan.
To ai bukatan ya biya shine tabbas din, saboda menene? Ita ma tana jan aji ne saboda tana ganin kila ba lallai da gaske yake ba. To ya jajirce, ya nuna da gaske ne, an kawo akwatuna, an kawo sadaki, an kawo wane ne, ya aure ta, an yi aure. Kin ga ya cika alkawari na farko. Alkawari na biyu shine abin da zai mata na zaman gida da za a kula da shi. Wannan kuma ba shi kaɗai yake kan shi ba. Yi ne maka ya kawo misali ta girka, ya kyautata mata, ita ma ta kyautata mishi, shine zama zai ɗore, amma ba za a ce mutum ɗaya ne zai ta wannan ba.
Ya kawo ta girka, me ya kawo ta girka? Wani fa zai haɗa ta da masara ne fa da kuka, ya ce ta je ta yi, ya je ya zauna a rumfan mai shayi ya ci kwai, ya sha shayi, ya ƙara gaba, ya je ya kwanta a gida, ta yi tuwon ma ta ije, ba zai ci ba. To ya
To ai wata matan ita ma a cikin gida zai ma kawo abincin, amma ba za ta girka ba saboda tana ganin ita tana da abin da ya fi wannan muhimmanci. Takamanta kawai saboda yana son ta.
Wallahi son zuciya kawai kike yi. Tunda za ta haifi 'ya'ya ta ije.
Ta ƙi ba su abinci?
Tana sa abinci.
Aiko suna da yawa. Zan iya buga miki misalin matan da na sani suna da wannan ɗabi'a saboda ta san namijin yana son ta kuma yana son 'ya'yan, kuma idan bata yi ba zai yi. Saboda haka za ta ce kawai ba ta jin yi.
Sai zai ɗaura tukunya.
To ya zai yi? Ya zai yi da ita? Tunda yana so a zauna lafiya.
Cin hanci suka ba ki ne.
Ina ko batun cin hanci, bayani ne na gaskiya. Duk inda kika duba, in dai a tabbas, ni dai a nawa ra'ayin suna da tabbas. In kuma aka samu wani akasi, to idan aka bi salsala akwai dalilin da ya kawo wannan akasin, shine ke kuma baki so ki yadda da wannan.
Ni baki kama abin da zan yi da shi.
To ba ni hujjanki.
Ba zai yiwu ka auri mace a ce wai ka kawo mata abinci tana da 'ya'ya ba za ta dafa ta ba su ba. Wani fa yana da sana'an fa, ya cire ya bayar a ci, ba zai ci ba, zai ba da ba. Kuma ya manta cewa albarkacin wa'annan 'ya'yan Allah ta'ala yake bashi.
To ke kina gwada tabbas ɗin namiji a abincin kawai da zai bata ta ci ne?
Abinci na gaba da komai ai tukunna.
To banda abinci babu wasu abubuwa wanda ya shafi zamantakewa?
Me ne zaka fi buƙatar shi tukun? Zaki ci abinci yanzu kafin 12 zaki ji yunwa. Abincin ya gagara, balantana a kai ga sutura, balantana a kai ga rashin lafiya. Wani fa matar na rashin lafiya sai dai fa iyaye su zo su ɗauke ta su je, in ta warke su zo su aje mai.
O in ta warke su dawo mai da ita. To kin ga su ma sun taimaka a ci gaba da yin haka kenan, ba su ɗauki mataki ba.
Sai suna ce ta zauna saboda 'ya'ya.
To amma ba kya ganin ba a babu matan da suke tashi su ce namiji ya sake su saboda wani abu da bai musu ba, su bar gidan?
Ai ina gaya miki, kamar yadda kika kawo point cewa wata za ta zo ta riƙe miji ta ce ya sake ta in ya haifu, akwai matan da kuma suke da haƙurin su jure duk wani abin da namijin na yi. Su yi ƙoƙarin ƙirƙiro sana'a suna ciyar da kansu domin samun kuɗi. Amma da zaran ya ga ta fara sana'an nan, in Allah iya da ya daina bata cefane kenan har sai ya ga jarin ya karye.
Eh, to wannan irin mazaje za mu iya cewa wannan wani ɓangare ne kuma daban.
Ba ɓangare ne daban ba, ɓangaren rashin tabbas ɗinsu ne in gaya miki.
To na ji ɓangaren rashin tabbas ɗinsu ne, sun ƙi babu mace kuɗin cefane ko kuma ta kama sana'a sun ga sun jajirce sun durƙusar da wannan sana'a. To idan muka dawo ɓangaren mata, eh, kar ta yi arziki. To su ma akwai matan da ba sa so namiji ya yi arziki saboda kai ya ƙaro aure. Ko ba ki taɓa jin labarin su ba? Ba ki taɓa jin labarin su ba?
Ban taɓa ji ba.
Na matan da ba sa so namiji ya samu abu ko kuma duk abin da ya samu sai sun tabbatar ya ƙare saboda kar ya samu sarari a auri wata.
Babu macen da za ta so hakan, tana da 'ya'yanta dai.
Bai dai kamata a ce akwai macen da za ta yi, amma ba babu su ba.
Macen da dai kin ga ko ni ne ma idan baka ciyar da ni ba zan so ci gaban ka ne.
Oh, haka abin yake?
Ba bakin ciki ba ne, mu je zuwa.
Ok, wato in yayi ita ma ta yi.
Ni ma kar ka yi.
To yanzu wannan aure kina ganin zai dore? Dukansu ba su da tabbas kenan.
A'a, ba haka bane. Ba dukansu ba su da tabbas bane, a wajen shi ta koya. A wajen shi ta koya. Inda can yana yin abin da ya kamata, ba za ta yi wannan ɗabi'an ba.
To yanzu misali, ina mazajen da suke wadata iyalansu da kayayyakin abinci da duk abubuwan da suke bukata na gida, amma ki ga mace ta tubure? Ni kaina da nake miki magana na, akwai matan da na gani ido da ido, an ba su kuɗi su siyayyan kayan sallah, 50,000 ta watsa ma mijin a fuska, ta ce me za ta siya na 50,000? Kuma ba wai ta sai makanta da yara ba, ita kaɗai ne za ta siya wannan, ta ji watsa mai cewa ta raina. Kin ga dai yanzu dai wannan gidan kin san babu rashin abinci, kin san babu rashin sutura, amma ra'ayi ne nata da rashin tabbas ɗin da ake faɗa na mace. Duk abin da ya ga ya kamata ya yi don kar a ce matan shi tana ƙasa, wasu mata sun fita, yana ƙoƙarin yi, amma duk da haka bai tsira ba. A hakan da an samu wani ɗan saɓani, ƙoƙari take ta nuna mishi ita fa za ta fita. Kullum hankalin shi a tashe yake, ƙwarai da gaske.
Eh, na ɗan yarda da ke a nan wajen.
To kin gani kenan zamu iya cewa matan ma ba su da tabbas, saboda menene? Ba wai rashin abinci zai sa mace ko ta ki zama ba ko ta faɗa da kai. Wata kana da komi, kawai idan ta hango wani abin da ya fi naka, ko tana tunanin in ta fita za ta samu wanda ya fi ka, ko kawai ma ta gaji da kai, za ta iya fita. Kin ga shi ma alama ne na rashin tabbas. To da wannan nake ce miki maza sun fi maza ta mata tabbas, saboda namiji idan yana son wata, in dai ke ma da ya aure yana son ki, sai dai ya ƙaro wata ya zama kun ƙaru, amma ba wai ya kore ki ya bar wata ba. Wata kuma idan kika ga ta fita, to halinta ne. To ai masu hankalin sun fi marasa hankalin yawa.
Ba zai yiwu ba.
A cikin maza 10, kafin ki ji labarin wanda ya irin wannan da kike faɗa, an jajirce, an sha wuyan soyayya a baya, ya auri mace ya kore ta, a cikin 10 kafin ki ji biyu, kin ji takwas wanda ya riƙe ta tana nan, sai dai labarin soyayyarsa ake maimaitawa.
Masu aure sake masu 'ya'ya 40, 70.
A'a, to ai wa'innan su ba soyayya bane. Ballantana a zo batun tabbas. Mu fa nan fa muna dandalin masoya ne kake manta.
masu soyayya.
Wanda aka ci soyayya ya dage, ta dage, ita tana ganin shi ba zai aure ta ba, ko shi yana ganin ba za ta aure shi ne fa batun da muke yi.
Soyayya shine wanda za a yi. Ita tana son ci gaban shi, shi ma yana son ci gabanta, su haɗu su gina rayuwar 'ya'yansu.
Miji. Tabbas.
Shi ne soyayya, amma ba wai soyayyar da za ka aure mace haihuwa ɗaya ta lalace. Mace fa za ta haihu fa, za ka mata shinkafa da mai da yaji.
Shamsiya, lalacewa da kike faɗa na mace, ba fa kowace mace ba idan kika ganta ta rame zaki ce yunwa bane. Akwai mata da yawa da idan kika je gidan zaki ga store ɗin su cike da abinci, amma tana a bushe. Akwai abubuwa kala kala da ke sa mata su rame, tana a bushe saboda menene?
Tana a bushe. To me kenan ya kawo?
Bata kwantar da hankalinta ba. Ta yaya? Kamar wancan misalin da na baki ɗazu. Wata ita burinta tana so ta zauna ita kaɗai. Suna da yawa mata da suke da wannan, mafi yawan mata zaki ga sun lalace, masu tsoron kar a yi musu kishiya, masu tsoron kar mijina ya nemi wata, suna nan da yawa. To bata ma kwantar da hankalinta ba, ballantana ma ta ma samu kumari, saboda ba cin abinci ma ke sa ƙiba ba, kwanciyar hankali shi yake sa ƙiba. Wata ta ɗora ma kanta burin kuma sai ta kai inda ma Allah bai kai ta ba. Mijin wancan ya sai mata mota, ni ma sai ka sai min. Suna fitinannun mata suna da yawa. Akwai wanda ko abinci ba za ta ba mijinta ba idan bai kawo mata bukatun da ta gaya mai ba na zanen anko ko makamancin haka. Maza fa suna ɗora abubuwa da dama. Hajiya Shamsiya, dole zaki dawo akan wannan tafarki da nake kai. Zahiri tabbas.
Nake ganin yara suna koma kamar almajirai.
‘Ya'yan da aka haifa?
‘Ya'yan da aka Mutum bai da sana'ar nake gaya miki, zai kirkiro aure, yayi auren, bai da ƙarfin riƙe mace ƙwaya ɗayan, zai ƙaro na biyu ya zo ya ije.
Eh, to wannan ya danganta wani
Idan ya ga ya tara sun kai uku ko huɗu, to sai ya fara bin matan banza. Bai tsaya ya tufafar da su ba, bai ciyar da su ba.
To amma laifin wa kike gani?
Kula da lafiyarsu ba.
Ba laifin matan bane? Yanzu idan namiji ya zo yana so ya ƙara auren mace, ke kin san yana da matan shi bai iya kula da, ya kamata ki yadda ki aure shi? Ai ya kamata kai ki yadda. Laifin matan ne.
Laifin mata.
Laifin matan ne, saboda in baki yadda ba ai ba za ki shiga ciki ba. Ko baki fuskanci inda na dosa ba.
Yarinya za ta san laifin.
Yawwa, idan namiji ya zo yana neman ki, mai aka ce ki bincike. Ke idan ba za ki iya ba, ki gaya ma magabatanki, su ne suke da haƙƙin bincike. Idan an san yana da mata, aka je har gidan da matan take, ko a wurin makota za a ji wani irin mutum ne. Saboda menene? Ai kula bai ɓoyuwa.
Yanzu kina nufin duk auren da ake yi da matan suna shan wahala, su iyayen ba sa bincike kenan, abin da kike son
Ba sa bincike yadda ya kamata, saboda wasu suna Allah Allah su sallama 'ya'yansu, saboda su ma sun gaji da su, ba su iya ciyar da su ba. Magana ta Allah, da yawan iyaye suna yin wannan. In dai namiji ya zo ya nuna zai iya aure, ba a ma dama a tsananta bincike ba, kawai ana Allah Allah a bashi a huta, ana ganin an rage ta a cikin iyalin da ake ciyarwa. To kin ga wannan yasa mazan suke samun dama. Idan da a ce an zo an ga baka kulawa da ta farko, kowa idan ka je neman ta za ta ki, ko.
Ko iyayenta za su ƙi. To kin ga an gane cewa dama baka da tabbas a rainin tsarinka, saboda haka ba za su yarda su yi ba. Misali.
Shi ma bai da tabbas tun da riƙe yarsa ma ta zame masa aiki, ya zame masa aiki.
To wannan da bai riƙe 'ya'yansa ba, misali, ita mace ai tana da uwa, ita ma mace. Ke da aka yi miki Ya zama kin
Ni ne nake da miji. Ya kasa riƙe ni, ya kasa riƙe 'ya'yana, to me za ta
To yanzu misali, a matsayinki na uwa kina da 'ya, ke miji ya kasa riƙe ki, ke yanzu zaki yadda ki tura ki wani gida baki tabbatar zai iya riƙe ta ba ko ba zai iya ba, ke sai ki yadda?
Idan uban ya fi ƙarfin uwan fa, ya za ta yi?
Ai ita ya kamata ta ɗau mataki, sai ta kai shi ƙara.
Me za ta yi?
Ta kai shi gurin waɗanda suke gaba da shi.
Shi ma ya sake ta kenan.
To wannan To saboda gudun kada ya sake ta, sai ba ta kai shi ƙara ba, ta nema 'yancinta.
Shi ma zai sake ta. Ke faruwa kenan.
To sakin ake tsoro ko sakin ya kamata a yi?
Sakin ake yi.
To yanzu me ya kamata a yi, a daina sakin? To ya za a yi a daina sakin?
Ya za
A daina yin abin da ke jawo saki. Shine zai sa a daina saki. Tun daga farko idan an yi bincike.
Ta yi bincike. In ta ce kar a yi auren, ke kina ga idan uban yana son auren zai ce a yi?
Sai a samu wani mijin wanda ya fi wannan dacewa. Ai ba auren aka ce ka a yi ba, ka a aure wannan.
Idan sun tsaya a ɗan abokina ne wane wane. Ai.
Ko da ba zai kula da 'yarka ba.
Wallahi za su yi.
Sai ya yadda ya tura ta ta je. To ita 'yar ya za ta yi, sai ta haƙura ta zauna?
To idan aka fi ƙarfinta sai ta zauna.
Shi kuma mijin yana zaune baya ciyar da ita.
Sanadiyan ki ga wasu in ta je ta yi auren ta ga ba daɗi sai ta tafi. Shikenan an neme ta an rasa.
To masu kallon mu, kuna ji yanda muke fafatawa a cikin shirin tare da baƙuwar tamu, wato Shamsiya Aliyu Sale. A gashi na an fara ɗaga mana lokaci hannu, da alama lokaci na hararan mu. To ban sani ba, tunda kin ja na ja, cikin minti 2. Eh, ni ma dai ina nan dai akan bakana. Ni ina nan akan bakana. A saboda duk abin da kika ga ya faru akwai dalilin shi. Duk abin da kika ga ya faru akwai dalilin shi, saboda kin ga matan yanzu ko a soyayya za ki ga mace tana son namiji, yana son ta, ana cikin nema, da zaran ta ga wani wanda ya fi shi hali ya zo, yanzu nan za ki ga ta daina ɗaukan wayan shi, za ta canza, ta ce iyayenta sun mata wani miji, sai dai ka yi haƙuri, kuma alhali ita ce kawai ta canza ra'ayi saboda ta ga wanda ya fi shi wani abu. To kin ga kuwa
mata ba mai tarbiyya ba ce ba.
A to an kika kawo maganar tarbiyya, ai wannan kin rage su a cikin yawan mata. Mafi yawanci a cikin mata, idan zaki samu 10 a cikin mata, to kila guda uku ne za su iya jajircewa akan soyayya na gaskiya a dai zamanin da ake ciki.
Iyayen mazan ma haka suke, idan suka ga mai kuɗi sai su hana, ba sa duba a wancan talakan ya fi wannan tarbiyya.
To ai kin ga kenan babu tabbas ɗin. Kai ka jajirce a matsayinka na namiji, ka shiga tsinuwan iyayenka saboda ka aure yarinya, amma ita ta ga me wanda ya fi ka hali, ta sauka ta baka. Kin ga maza sun fi tabbas kenan daga soyayya har ya zuwa aure. To Malama Shamsiya, mun gode ƙwarai da gaske da kika kasance tare da mu cikin shirin Dandalin Masoya da kuma shawarwarin da kika ba al'umma. To masu kallon mu, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri na wannan lokaci. Kuma duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri a wannan rana. Sunana Khadija Sa'ad da na kasance tare da ku, nake cewa sai makon gobe idan Allah ya kai mu, mu kasance lafiya.